أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. To wannan a taƙaice shine abin da muka karanta wanda malam ya dunkule mana a nan. Duk wannan aikin da muke, abin da za ku dinga kallo, duk wannan gwagwarmaya fa sahabbai suna yi ne don su kare addinin. Ku duba yanzu yadda aka inda da Sayyidina Abubakar ya ja baya, ya ji tsoro, da musuluncin bai iso zuwa yanzu ba. Waɗannan kuma sahabbai da ba su ba shi goyon baya ba, a tora su je su ba da jininsu da lokacinsu da dukiyarsu, da addinin bai kawo ba. Shi yasa a nan wannan muna karanta ahammul ahdas, mafi abubuwan mafi mahimmanci da suka faru a zamanin Sayyidina Abubakar Siddiq. Wannan yaƙin riddar da shi ya tare addinin, shi ya tsayar da addinin, domin da ya yi sako-sako ya ƙyale, da addinin ya kare. Da wancan ma sai ya fita, wancan ya fita, sai a waye gari wani ce yana musulunci amma ba sallah. Za mu zo mu ji Musailama cikin shakiyancin da yake yi. Idan kuka musulunta sai ce to ya aje, ya soke muku sallar isha. In wasu ka musulunta ya ce ko kuma na ɗauke muku sallar azhar ko la'asar. To haka aka so a yi wa addinin ayaga, amma sai Allah ya taimaki addinin da Sayyidina Abubakar Siddiq da kuma sauran sahabbai da suke tare da shi.